Sakayya, sakayya. Sakayya, sakayya.
Kawai ka je, zan tafi.
To shikenan.
Wai ɗazu ina wanka, waye ya aiko ana kira na?
Wallahi wata yarinya ne ta shigo take tambaya kada ka fito, na ce kana wanka.
Kuma baki tambaye sunan shi ba?
Wallahi ban tambaya ba.
Irin wannan ki riƙa tambaya, saboda irin wannan kin ga na san waye ya zo. Ko da na fita kin ga ƙila wanda zan iya biya wurin shi. Ki riƙa tambaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ke da waya waje.
Kamal ne ɗan makarantar mu.
Salima ta kiran ki a waya. Ni fa kira kiran wayan nan fa ya fara isa na fa.
Kai ma za ka je. Ina ganin tana ma bacci kuwa.
Hello? Ba na kusa da wayan ne. Ok to.
Salim ɗin ne?
Eh, yana ƙofar gida.
Kirawo shi, ki ce ya shigo.
Haba, yanzu fa safiya ce. Me zai hana ta je waje ta same shi?
Hello? An ce ka shigo. Ok.
Safiya? Salim ake cewa safiya ce?
Yana zuwa.
Akan shigowa gidan surukinsa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Salim.
A'a.
Salim.
Ya aiki?
Ya gajiya?
Ya baban naka? Kai, bismillah, bismillah mana, bismillah. Kai. Haba, ai ka zama ɗan gida ai. Yanzu ina kawai in ka zo ka shigo kanka tsaye. Khadija, ba sai ka tsaya ba kanka wahala kiran waya ba. In ka zo kawai ka yi sallama kawai ka shigo kanka tsaye.
Allah da zan dinga kawo ziyara. Ko ba mu ne masa makaranta insha Allah.
Alhamdulillah.
Sai ka ringa rabewa a waje kamar.
Aliyu, idan ka samu mota, ka sanar da ni. Sannan idan kun fara tafiya, ka mun waya domin in sani. Idan Allah ya sa ku kun sauka lafiya, ka sanar da ni nan ma don in sani.
Ba komai abokina. Insha Allah zan yi haka. Sai ka taya ni addu'ar samun nasarar abin da na je nema.
Insha Allah.
Aliyu.
Na Umma.
A'a, Umma ki bar shi kawai. Akwai kuɗi a wajena za su ishe shi abin da zai je. Abin da muke buƙata dai ki mana addu'a, abin da Aliyu ya je nema, Allah ya sa a samu.
Umma.
Kawo jakar riƙe mu.
Allah ga bawanka nan, abin da ya je nema Ubangiji Allah ka bashi, Allah ka kare min shi duk inda yake, Allah na roke ka.
Shi tafiya ba mutuwa ce ba.
Jabir, Jabir, tunanin me kake yi haka?
Hafiz, ni fa sai nake ji kamar a jikina abokina Aliyu yana raye. Wata rana zai dawo.
Allah sarki Aliyu Umar, mutumin kirki. Mutuwar Aliyu ta girgiza ɗaliban cikin makarantar nan, kai har ma da malaman cikin makarantar nan.
Hafiz, ni fa sai nake ji kamar a jikina abokina Aliyu yana raye.
Wata rana zai dawo.
Haba Jabir, sai ka ce wanda ba musulmi ba. Allah fa yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai mamaci ne. Aliyu ya riga da ya rasu, ba kuma zai dawo ba. Abin da Aliyu yake buƙata a gare mu yanzu, ba abin da yake buƙata face mu masa addu'a. Allah ya ji kanshi.
Shikenan, ba damuwa. Na gode da wayannan maganganun da ka mun.
Ok, to shikenan. Allah ya ji kan Aliyu, Allah ya gafarta masa. Bari in ƙarasa ciki.
To shikenan, na gode, sai na shigo.
Ya jikin naka?
Alhamdulillah, na samu sauƙi. Ciwon da nake ji a ƙafana ma yanzu ba na jin shi.
To amma kakan iya tuna abubuwan da suka faru da kai a baya?
Nakan iya tunawa. Ina tuna iyayena da abokaina.
Masha Allah. Idan Allah ya kai mu jibi, likita zai zo zai gwada ka. Idan ya gwada ka ya baka magunguna, insha Allah za mu ɗauke ka zuwa gida. A wane gari kake ne?
Ina Kaduna, unguwar Sarki.
Amma ba wata namba da za a iya samu na wani naka ko na gidanku?
Za a iya samu. Na riƙe lambar mahaifina da na abokina.
Za ka iya faɗa mun?
Eh. 080 2112 1 080 2112 1 080.
Ya ina ga ba zai iya tunawa ba. Mu bar shi zuwa gobe, wataƙila zai iya tunawa.
Haka ne ko Ahmad?
Eh.
To abin da zai faru, Ahmad, ka samu littafi da biro ka bashi.
To zan bashi.
Idan ya tuna, ya riƙa rubuta.
To zan bashi.
Allah ya sauke.
Shi tafiya ba mutuwa ce ba. Sakayya.
Na ga hankaka yana shawagi a mashekarka. Da alama yana son shiga. Kuma wallahi da ƙarfinsa yake. Idan ya shiga ya ga ba komai a ciki, zai yi ƙoƙarin mai da shekarar wajen gewayarsa domin ya samu mafakar kwana.
Idan na fahimce ka, kana magana akan abin da ya shafi.
Eh, Nabila ba.
Waye wannan?
Sai ka je za ka gane wa idonka.
Zan gane ma idona.
Yes.
Zan gane ma idona.
Eh mana, in ka je za ka gane wa idonka.
To yanzu in ka tafi sai yaushe kenan?
Eh to, ba zai wuce irin sati 2 ko wata 1 ba. In Allah ya yarda zan dawo.
Ba zan ƙara ganin ka ba?
Aha ba, za ki ganni mana. Ga waya? Ga waya ba za mu ci gaba da chat da contact kuma ko? Wa.
To shi kenan. Adnan, lafiyanka kuwa?
Ba na samun cikakkiyar lafiya muddin aka ce za a taɓa wani sashi daga ɓangaren rayuwata.
Malam, mene maka mare ni?
Dakata, ban zo kanka ba. Waye wannan?
Yayana ne.
Yayanki? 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 Kina da wani yaya na nesa da na kusa ne da ban san shi ba? Kai, malam, wannan gidana ne. Kuma idan ka sake ka ce za ka yi ajiya a cikin wannan gidan, sai na yi watsi da kayanka inda ba za a taɓa ganin su ba har abada.
Sunana Aliyu. Duk inda ka ji mai suna Aliyu, ka san ba rago ba ne, jarumi ne.
Subhanallah, Nabila, me yake faruwa? Nabila, Lafiya? Me yake faruwa?
Adnan.
Adnan. Me ya samu Adnan? Me ya same shi? Mafarki ko? To Allah shi kyauta. Idan mutum ya samu kanshi a cikin irin wannan abin, addu'a ita ce. Ki addu'a ki koma ki kwanta. Kin ji ko? Allah shi kyauta.
Nabila, shekaran jiya na yi farkin Aliyunki.
Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai.
Haka ne, amma ya kike jin soyayyan Salim a cikin zuciyarki?
Har yanzu ba na jin soyayya wani a cikin zuciyata irin kwatankwacin wanda na yi ma Aliyu.
Kina nufin kina soyayya da Salim ne a matsayin maneji?
Ina son Salim ne saboda wasu abubuwa guda uku.
Kamar me kenan?
To ba zan faɗa ba.
To, na ɗaya.
Ya iya soyayya.
Na biyu.
Mai ilimi ne shi.
Na uku.
Kuma wayayye ne.
Haka ne Nabila. Na baki maki 100 bisa 100. Amma da kwai cikon na huɗu wanda baki faɗa ba. A makarantar nan kowa san Salim waye, kowa san Salim ba shi da girman kai. Shi yaron mai kuɗi ne amma bai nuna haka ba. Yana tarayya da mu kamar yadda muke a matsayin mu na talakawa. Kin gani? Kin ga kuwa wannan shi
Assalamu alaikum.
Ah, ka ji rubutu. Ashe kuna nan?
Wai kai me yasa kake kiran da Nabila a rubutu?
Ai matsayinta ne kai haka.
Ko?
A.
Hawa kamar dama ina son magana da kai.
Guys, bari in je in ganta da.
A to, to ga mu muna nan.
Bari in Aha.
Ya school ɗin ne?
Allah steady.
Assalamu alaikum. Aliyu, ya kamata ka rage tunani kamar da yadda doctor ya ce, kaga kar wata matsala ta sake faruwa. Gobe ne tafiyan ku ko?
Wallahi kuwa Nabila.
Na so a ce da ni za a yi tafiyan nan.
Kina tuhum ba da ke za a yi tafiyan nan ba?
Wallahi Daddy ya hana.
Ya aka yi hotunan da muka yi da kai ya ji wayan Salim?
Haba Nabila, hotuna a cikin waya na abun mamaki ne don wani ya gani?
Akwai maganar da aka faɗa mai tsakanin ni da kai.
Magana? Magana? Wata irin magana kenan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nabila, wai me yasa ke kasa gane bambancin fitar mashi ya fi shigar sa zafi? Me yasa kike miƙa ke wuce mayafinki? Kina ganin duk rigar da za ta yi miki ado ta kai fatar jikinki? Tsaro me yake a nan tare da Kamal?
Kai gaye, kada ka sake kiran sunan Kamal a nan wajen.
Dole na kira sunan Kamal saboda yana ƙoƙarin shiga gonar da ba tasa ba.
Gonarka? Gonarka? Wai kai Salim, waye ya ce maka Nabila fita ka ce kai kaɗai? Ko rana aka sa muku da kai da Nabila, baka isa ka hana wani magana da ita ba. Matukar ba aure aka ɗaura muku ba. Daga ƙarshe ina so in sanar da kai cewa sandan marbi ta fi ƙarfin firgicin zaki.
Ƙarya kake Kamal. Domin sandar ba ta cikakken maharbin ba ne. Nabila ta Salim ne shi kaɗai. Ni kuma nata ne. Nabila, wuce mu tafi. Wuce mu je mana, ina miki magana.
Sai na zama maka kada a cikin ruwa, in ga yadda za a yi kai wankan. Mu ne makarantar nan Salim, mu ne.
Abokina, ka san wasan jiya gaskiya bai mun daɗi ba wallahi. Wai kamar yanzu wayannan yaran wai manyu za su ci.
Shine. Kai, waccan ba Nabila ba ce?
Ita ce mana.
Amma waye wancan a kusa da ita?
Kamar baƙo ne ko?
Baƙo kuma?
Eh, ina ta.
Mu je na ji. In dai babu wani dalilin zuwan shi wajenta, sai na ci uwarsa kafin ya bar ƙofar gidan nan.
Musa.
Sakayya, sakayya,